Sun samu kayi uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin gatarar ba ta kare ba.
Shirye-shiryen da muka yi, Palais de Congrès za mu tahi a yi discours kuma a naɗa mata. Kun san akwai mata da sun yi aiki. Muna so mu naɗa wace mace ce ita ce ta farko ta zama mai tuƙin jirgi, mai tuƙin kar, mai wadda ta farko ta zama commissaire de police, ta zama police, ta zama gendarme, ta zama avocat. Duka matan nan na farko-farko, parachutiste, menene, mu zo mu naɗa su, mu gwadi muna murna da mata ma suna iya yin aikin da maza ke yi. In muka kare sai kowa ta yi ministère kin shi mu yi sallah. Bara mun zo ministère nan na Promotion de la Femme, bana ba haka bane, kowa yana zuwa ministère kin shi da ƙungiyoyin shi a zamna a yi salle-salle. To shine muka shirya.
Ni ce shugaban ƙungiya ONG Horar Tsimi. Kungiya ce wanda take aiki da mata, surtout wanda take nema ta hidda mata cikin wahala. Tana koya ma mata aikin hannu wanda za su iya su hudda kansu wahala da iyalansu gaba ɗaya. Don ka wannan sallah, sallah tamu ce, sallah ce ta mata, sallah ce wadda ya kamata a ce mun zamna tsakaninmu mata, mu diba mu gani wani irin ci gaba muka samu a cikin ayyukanmu da muke yi, wani irin ci gaba muka samu ta cikin ƙasanmu, wani irin kuma tallafi, wani irin kama ma juna, wani irin taimako za mu nema don wahalar mu ta rage, tunda ba a ca ta kare gaba ɗaya. Muna son kare wata, Allah kaɗai zai iya kare mana ita mai omuwa, mu samu hanyoyi wanda za ta sa wahalhalun da muke yi su rage. Don ku wannan sallah ina gani abin da ya kamata mu yi kenan. Mu ONG mu, ƙungiyar mu, mun yi niyya za mu tara juna insha Allah a wannan ranan mu yi wannan lissahin a tsakaninmu. Mu ONG mu ma asalinta matan karkara ne take aiki da shi. Da yake tun da muka fara ba wani tallafi ba muka samu kwakwara wanda za mu iya mu shiga can can cikin Niger en profondeur mu yanda muke so. Pour le moment matan ƙauyen na wanda suke hutawa daga ƙauye suna shigowa cikin birane suna neman aiki, for example nan Niamey, don su ne wanda suke bara, wasu bara suke yi, wasu aikin hannu suke yi, wasu aikin gida suke yi. Don wa'annan matan ne muke nema mu zauna da su, muna koya musu aikin hannu su iya yanda za su yi, su yi wani sabulu, wani mai, wani wane ne wanda za su yi su saida don su bar baran nan ko kuma dan dai su huta wahala da su da iyalansu. Don vraiment mu ONG mu aikin mu ma kenan, matan karkara su ne muke kama ma, paske in an ce ƙasa ana so ta ci gaba, dole a karkara za a fara gyarawa. In dai karkara ta gyaru, matan karkara suka gyaru, tunda an ce mace ita ce gimshikin gida, mace in dai ta tsaya gida ya tsaya. Don dan shi muke so wannan matan a kama musu, matan karkaran nan a kama musu, in noma suke yi a tallafa musu da kayan aiki na noman nan, in wani saide-saide ne suke yi a tallafa musu da kaɗan inda za su iya sa su samu wanda za su unhwanin kansu da unhwanin iyalansu. Kuma mu a ganin mu wa'annan matan aka tallafa musu su rayuwarsu ta gyaru, kenan ƙasar mu ta ci gaba.
13 ga wannan watan kenan ita ce ranar da aka keɓewa mata na Niger. Shahararren malamin nan Sheikh Ahmed Tijani shine ya gudanar da wa'azi a nan babban birnin Yamai, kuma a gurare daban-daban ma zai gudanar. A jiya ya gudanar da shi a nan CCOG. Abokan aikin mu sun halarci gurin wannan wa'azin, inda suka yi hira da matan da suka kasance a gurin wa'azin.
Malami, babban malaminmu ne Sheikh Ahmed Tijani da ya huto daga Najeriya. Malami ne sananne ne, mashhurin ne, an san shi ko ina game da wa'azukan da ake saman social media. Kowa yana jin hikimomi da malami yake ba da ga mutane. Domin shi kuna ganin yau akan faɗin sunan malami mata sun zo da yawa, an cika wurare don mi? Dan ana son a ji wa'azukan malami insha Allah. Darasin malami yana magana akan kalubalen da muka fuskanta yanzu game da tarbiyyar yara. Lalle a da ba mu san wanga matsala na réseaux sociaux, ba mu san kuma matsaloli na luwati da abin da ke kamannin su. Kenan iyayen musulmi suna nan ga fuskantar sabbin matsalolin da ba a san su ba. Kuma muna son malami ya taimaka muna Da hikimomi da za a iya ɗauka da matakan da ya kamata a ɗauka ko da a ciwo kan matsalolin da ake nan, sabbin matsalolin da ake nan ga fuskanta game da ci gaban rayuwa, ci gaban hankalin ɗan adam. Lalle akwai riba kuma akwai cikas da ake nan ga samu. Al'umman musulunci muna da ka'idodi. Komai ci gaban da duniya ya samu, muna son malamanmu su nuna muna iyakokin da ya kamata mu kiyaye don kan mu shiga cikin hatsari. To, alhamdulillah, akwai murna, akwai jin daɗi. Gashi nan mutane sun haɗu, ana nan ga saurara. Kaga yanzu alhamdulillah ana nuna kuma cewa mata musulmi suna son addini, suna buƙata kuma su fahimci addini, suna buƙata kuma su samu fahimta abin da zai kusance su daga wajen ubangijinsu.
To bari mu yi labarin namu da hirar da abokin aikinmu Abdulnasir Ahmad ya yi da 'yan ƙasa a game da hanyoyi na nan babban birnin Yamai, ko ina babu hanya mai kyau, musamman ma a wani lokacin na shigo damina.
Da ya kamata meri ta yi, hanyoyi ya kamata a gyara su kafin lokaci na zuwa. Kafin lokaci na zuwa shine kyawun abu a gyara, ba wai sai lokaci ya kai ba a ce a gyara hanya. Wannan ba ta yiwuwa, ba ta yiwuwa. Hanyoyi da ke da ba su yi dewa ne, kowa ya san su, amma ya kamata a gyara hanya kayan damunan na zuwa. Amma su ce ba su gyarawa, su ce ba su gyarawa, sai dai in lokaci ya kai su gyara, kuma in ma sun zo ba gyaran ƙwarai za su yi ba. Kadi bai da gudan ga ya lalace, kuma an san wanda ya kamata su gyaran ƙwarai, an san su ba a san su ba ne. Motoci da ba su deja, motocin da muke cika ba kowace da mota mai lafiya ba. Kaga wata rana mu muna tsaye ma sai ga wa'ansu a mortar su ma ya ita, ka gani ko? Kenan wannan bai kamata ba. A gyara abu, a gyara abu kayan lokaci abu na zuwa. Mu abun da muke so da gwamnati, da Allah da Annabi, a tsaya a gyara mun kasan mu. Abun da kawai muke so da gwamnati, da Allah, in waɗanda ba su iya gyara a hidda a sa wani ke iya gyara. Gyara ƙasa ba zancen siyasa ba ne, zancen mai aiki za a nema a sa gaba. Eh, mu shi muke gabata.
To da fatar ya shiga kunnuwan nasu. Da haka maka ƙarshen labaran namu, amma madadin Mummuni Isufu da sai kuma Madu suka kama na gabatar labaran, nake ce muku mu zama lafiya, domin zaman lafiya ai zama ɗan sarki. Ma'asala.